Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi mana fatan alkhairi. Ina fata kowa ya tashi lafiya. Da farko, in wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel mai albarka na Ishara TV Arewa, ina fata za ka danna mana subscribing, ka yi mana liking kuma ka yi sharing na wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. A wani labarin da muka samo muku a wata gidan jarida na Sokoto Online ta ruwaito wannan labari. Labari ne mai ban tausayi, labari ne abun mamaki wanda ba za ka yi tsammanin haka zai faru ba, sai gashi kuma ya faru. Wannan hoto da kuke kallo na uba da ɗa da iyaye suna tsaitsaye. Wannan yaro dai an yanke masa ƙafafuwa sanadiyan wai uban shi ne yake zargin shi ya sace masa biskit. Saboda haka wannan uba ya ɗaure wannan yaro har tsawon sati 3. Sati 3 yana ɗaure da shi. Wannan wani irin hukunci ne? Wannan hukuncin gaskiya ya yi tsauri. Ban yi tsammanin akwai iyayen da za su dinga aikata wa yaransu irin wa'innan mugun hukunci ba. Saboda haka gaskiya wannan hukuncin da uba ya ɗauka akan wannan yaro gaskiya ya yi tsauri. Wannan uba dai yana zargin ɗan shi nashi ne wai da ya sace masa biskit. Ka duba dai yanda soyayya yake tsakanin iyaye da yara, wanda za ka kalli ma a wani lokaci idan iyaye sun fita daga gida, za ka kalla sun siyo wa yaransu ɗan wani abun kwaɗayi ko biskit ko ɗan minti haka saboda su kawo gida, saboda yaran su ma su yi murna. Amma wannan yaron saboda irin zalunci nashi, saboda bai san abun da yake yi ba, saboda jahili ne, ya yanke ma wannan yaron irin wannan mummunan hukunci har ya ɗaure shi na tsawon sati 3. Sanadiyan wannan ɗaurin har ya kai ga ƙafan yaron nan ya lalace, har ya kai ga an yanke ma wannan yaro ƙafafuwa gaba ɗaya. Ka kalla yanzu ya mayar da rayuwan wannan yaron cikin damuwa. Wannan ya saka wannan yaro cikin damuwa, ya ɓata masa rayuwansa. Gaskiya ya kamata jami'ai, hukuma ta shiga cikin wannan magana. Ya kamata a binciki ko duk inda wannan mutumin yake, a yanke masa hukuncin da ya kamata shi ma a kan shi, saboda hukuncin da ya yanke a kan wannan yaron gaskiya ya munana. Gaskiya mutane da dama suna aikata abubuwan da bai kamata ba, sanadiyan ba a ɗaukan hukuncin da ya kamata a kansu, shi yasa kake kallo baya bawa wasu tsoron su sake aikata irin wa'innan mummunan hukunci. Amma matuƙar hukuma za ta yi saka hannu a cikin al'amari, ta dinga zantar da hukunci yanda ya kamata, to za ka kalli mutane sun rage aikata wasu mugayen abubuwa, saboda suna tsoron cewa lallai in sun aikata wani abu irin haka, to fa su ma fa lallai za a yanke musu irin wannan hukunci. To saboda haka ya kamata gaskiya hukuma ta shiga cikin wannan al'amari. Ka duba cewa fa za ka kalla cewa ya kamata kai uba, kai ka haifi yaron nan, wanda ka san irin tarbiyyan da za ka ba wa yaronka, ka san irin hukuncin da za ka yi masa in ya maka laifi, ba wai ka ɗauki irin wa'innan mummunan hukunci ba. Shan yaron nan, lafiyansa, ci da shan shi, wanda duk yana hannunka, ilimi da komai da komai duk yana hannunka. Amma ka kalli ɗa ne saboda tsaban, uba ne saboda tsaban jahilci yake yanke ma yaronsa irin wannan mummunan hukunci. Ai ya kamata idan yaro ya yi laifi, ya kamata ka san irin hukuncin da ya kamata ka yanke masa. Ba wai kowane irin abun da ka tuna kawai za ka ɗauko ka zo ka yanke ma yaro ba, musamman ma yaro ƙarami, yaron da bai san abun da yake yi ba. Saboda haka gaskiya ya kamata mu gyara. In za a gyara, a gyara. In za a gyara, a gyara. In za a gyara, a gyara. Haza wassalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1441, wanda ya daidai da 10 ga watan Mayu, miladiya ta 2000.
Bayan haka, ya ku 'yan uwa musulmai, daga cikin jan hankali da muke so mu yi a wannan rana ta yau shine muna so mu janyo hankali akan wasu haƙa'iq, haƙoƙa na yara da yake kan iyaye, wanda iyaye ba sa iya sauke wannan haƙoƙan, amma kuma su ce in yaran sun girma suna buƙatar taimako a wurin yaran. Daga cikin haƙa'iq da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shine, idan ka tashi yo aure, ana so ka je ka auro irin kalan wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka auro ma ɗanka ka kawo gida. Bayan nan, daga cikin haƙƙi na biyu shine in an tashi an haifi maka ɗa, kafin ma haihuwar ɗan, shine in za ka yi kwanta da mahaifiyarsa sai ka yi addu'a don gudun kada shaiɗan ya shafi ɗan. Na biyu, in an samu ƙaruwar yaron, sanya masa suna da yake da alaƙa da musulunci, ba suna da yake da alaƙa da kafirci ba. Abu na huɗu shine koya ma yaron tarbiyya da karantarwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar, sanya yaron a cikin makaranta ta addini don samun ƙwarewa a harkar addini. Abu na shida, koya ma yaron tarbiyya irin ta shari'a islamiyya, ba ta shari'a yahudiyya ba. Daga nan gurin shine ɗabi'ar ɗa ya fara tashi, ci da shi, sha da shi, tufatar da shi, mu'amalayarsa, kuma ya zama an ciyar da ɗan da halal, an shayar da shi da halal. In aka kuskura aka ciyar da ɗa da haram, an illata naman yaron da tsokar yaron, shine zuciyar yaron. Kafin ya tashi an gurɓata tarbiyyarsa. Ba shi ya ci haram ɗin ba, amma ciyar da shi da haram ɗin da aka yi zai haifar da babban matsala da ƙatuwar gingimemiyar matsala wacce ba za ku fahimce ta ba sai a nan gaba. Abin takaici, abin baƙin ciki, uba sai ya ƙi sa ɗansa makarantar addini, ya ƙi sa ɗansa makarantar boko, ya ƙi lura da tarbiyyarsa, ya ƙi kula da lafiyarsa, amma kuma yana buƙata da ƙarshe a ce wai shi ne zai taimaka wannan yaron, zai taimaka mishi a nan gaba. Ta ina wannan zai yiwu? Ai hakan ba zai yiwu ba, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. A ce wai baka kula da yaro ba, ka ce kai kana tsammanin yaron ya ji kanka a nan gaba, ko a duniya ko a lahira. Wanda yake da wannan ɗabi'ar ya yaudari kansa. Ku sani, da yawa mutane ba sa sanin a ina 'ya'yansu suke kwana, ba sa sanin a ina 'ya'yansu kuma suke tashi, amma kuma sai ce ɗan shi ya lalace. To ɗan, ranar tashin alkiyama Allah zai maka hisabi da kai da ɗan da ka haifa. Don haka, ya ku 'yan uwa musulmi, ku sani cewa akan abubuwan da Allah ya halitta ya baku na 'ya'ya, wallahi sai Allah ya tambaye ku ranar tashin alkiyama, ko ku zaman shiri ko kuma ku zaman shirin samun azabar Allah. Don haka duk mutumin daga cikin ku ya fahimci cewa ya kiyaye haƙƙin Allah, to Allah zai kiyaye haƙƙinsa. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya baka 'ya'ya mata guda uku, ka tarbiyyantar da su addinin musulunci, ba su yi banna ba, ba su yi ta'adi ba, ba su yi zina ba, ba wanda ya musu ɗan lalabe ko ɗan shafe, har ka kai su gidan miji, in Allah ya yarda wa'annan yaran za su yi maka kariya da wutar jahannama, in ji manzon Allah. Wata mata ta ce, ya Rasulullahi, walau sunain, ko da 'ya'yan mata guda biyu ne? Ma'aiki sassale ya ce ko da biyu ne. Wata ta ce walau wahid, ya ce walau wahid, ko da 'yarki mace guda ɗaya ce kika tsaya a tsayin daka a kanta, ballantana 'ya'yanki duka. Kaga ashe akwai yiwuwar Allah zai ba mu ceto cikin rahama da tausayi na 'ya'yanmu na wasu abubuwa da muka tsaya a kansu na tarbiyya. Ku sani, duk wanda ya kuskura ya bari ɗan shi ya lalace, yake shan giya ko wiwi ko sholi ko wani abu na maɗigo ko duk wani abu da ka sani ana sha mara kyau, yaronka yana sha, yana shan sholi, yana shan fakalin, yana shan totalin, duk wa'innan munanan ɗabi'a yana yi, yana zina, yana luwaɗi, yana maɗigo, kuma kai ne asali, kai ne sila, tarbiyyarka da baka yi ba, to ka sani wallahi wata ran sai ka samu matsala. Zan karasa da wata kissa yar kaɗan ta wani bawan Allah, mutumin kirki ne, ya ba yarinyar shi tarbiyya. Allah sai ya jarabce shi akan yarsa guda ɗaya. Wannan yarinyar ta bar gida har ta koma tana zuwa gurin zina, ta kama lodging nata na kanta. Babanta duk Juma'a haka yake zuwa wurinta, wata ran ya je ya samu ma ana kwanciya da yashi, ana biyan ta kuɗi, ba dan ya gaza ba, sai dan Allah ya jarabce shi. Amma duk lokacin da zai fito daga step ɗin wannan hotel ɗin da ya je, sai ya ce, ya Allah, na roƙe ka, ka shiryar da ‘yata, ya Allah, Allah, kafin in mutu ka shiryar da wannan yarinyar. Duk Juma'a bayan sallar Juma'a yayi addu'a, Wurin yarinyar ne yake tafiya, duk da ta ɓalɓance ta lalace, haka yake zuwa hotel ɗin tun ba ma a san wane ne ba har aka sani. Yarinyar nan wata rana sai take gaya ma babanta cewa in Allah ya yarda, Allah ya kusa cika maka burinka baba. In Allah ya yarda burinka ya kusa cika na in daina wannan harkar. Yarinyan wata rana, wata Juma'a, baban na zuwa, ta tattara kayanta, ta tsuguna ta ce, "Ka yafe min." Ta kwashe kayanta, ta ce ta ƙona kayan, ta kuma bi babanta, ta bi babanta, ta bi babanta. Yau the following day Allah yan baban mutuwa. Gashi kuma yarinyar Allah ya shirye da ita, kuma wani bawan Allah ya same ta, ya aure ta, kuma tana zaman lafiya. Kaga ashe idan yaro ya tambaɗe, ba barinsa ake yi ba sai an kai makola. Ai ta addu'a ne, ai ta addu'a, ai ta addu'a har Allah ya dawo da yaron hanya. In kana addu'a, in an je gaban Allah kana da abin da zaka gaya ma Allah: "Allah, nayi addu'an, nayi addu'an, nayi addu'an, amma amsawan naka ne Allah, ban san hikimar da yasa bai shiryu ba. Wala Allah yaron dan wuta ne, amma kai ka kuɓuta a wurin Allah." Kamar yadda Allah ya ce wa Annabi Nuhu, "Innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Kaga ɗansa ana nuna masa cewa ba ɗansa bane ba fa, ba ɗansa bane, ba wai ana nufin ba ɗansa bane, a'a, shine baya cikin ƴaƴan da za su rabauta da shi. Da haka ƴan uwa, mu kula, mu ci gaba da tarbiyyar ƴaƴanmu, ko don Allah ya taimake mu mu je gaban Allah mu tsaya mu san abin da za mu faɗa mai. In ba haka ba muna cikin wahala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.